لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu sauraronmu da masu kallonmu a daidai wannan lokaci, ina farin cikin gabatar muku da wani shiri na musamman wanda za mu ringa yin sa daidai wannan lokaci kuma daidai wannan lokaci da muke ciki, wanda alhamdulillahi kowa ya san cewa shirye-shiryen aikin hajji na wannan shekara ta 1446 ya kankama, kuma ana daidai gaɓar fara shirye-shirye na jigilar alhazai daga ƙasarmu Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki. Don haka ne ya zama wajibi ga duk wanda Allah ya sa yake da wata gudunmawa da zai bayar, shi ma ya ba da gudunmawa daidai gwargwado, musamman ma mu ɗaliban ilimi, almajirai, mu ba 'yan uwanmu alhazai gudunmawa da wani kyakkyawan guzuri da za su yi riƙo da shi wanda zai tallafa musu, zai taimaka musu a wannan tafiya mai albarka. Babu shakka jihohi a ƙasarmu Najeriya sun yi kyakkyawan shiri. Kusan a halin yanzu bayan sallan nan kowa ya koma an ci gaba da bita a guraren bita ta alhazai don ƙara faɗakar da su da ilmantar da su da nusar da su abin da ya kamata a ce sun sani. A daidai kuma lokacin da ita hukumar alhazai ta ƙasa ita ma ta yi kyakkyawan shiri don ta ga an samu kyakkyawan, wato a samu nasara a wannan aikin haji na wannan shekara. To da fatan dai Allah ya ba mu nasara gaba ɗaya. Yau darasinmu ko maudu'in da za mu bayani shine game abin da ya shafi ladubba na tafiya musamman ga Alhaji, ladubban tafiya na Alhaji zuwa aikin haji. To ita tafiya kamar inda muka sani wata aba ce mai muhimmanci, kuma wata aba ce wanda idan aka yi ta za ka ga mutum da iliminsa da mara ilimi da almajirai da wanda ake koya karatu, za ka ga kowa, za ka gane waye mutum in ya tafiya. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-safaru qit'atun min al-azab. Ita tafiya wani yanki ne na azaba. Idan a garinku ka saba da wani yanayi mai daɗi, da wani jin daɗi da ka saba a garinku, da wasu abubuwa da ake ma na girmamawa da mutuntawa da dai sauransu, to fa ba lalle ba ne idan kai tafiya ka samu wannan tagomashin da ka saba samu a wajen iyalanka da wajen wanda kake jagoranci a tare da su. To shi yasa akwai buƙatar mu ƙara faɗakar da 'yan uwa cewa ita wannan babbar tafiya da za a yi mai albarka, akwai buƙatar mu nusar da Alhaji cewa fa ba wai zai je ya ji daɗi ba ne, ko zai je ya more, ko ya je ya saba, wato ya ga abubuwan da ya saba yi a garinsu ko a gidansu, ya ce zai same su a can, ba lalle ba ne. To kuma wataran wani bawan Allah ya tambayi Sayyidina Umar, yake cewa, yake yaban wani mutum, yake yabansa da kyawawan ɗabi'u. Sayyidina Umar yake cewa, ka san shi ne? Sai ce a'a. Ka yi tafiya da shi? Ya ce ban tafiya da shi ba. Ka taɓa ba shi wani abu na aminci, wani abu na ajiya na amana? Ya ce bai taɓa ba shi ba. Ce to kar ka ruɗu da zahiri. Da haka ba za a gane mutum ba sai an yi tafiya da shi, ɗabi'unsa da halayyarsa gaba ɗaya suke fitowa. Kyawawan ɗabi'unsa ko akasin ɗabi'u marasa kyau, ko karamcinsa ko rashin karamcinsa, ko wani abu dai, duk a nan za a gane ɗabi'a ta mutum idan ta fito. To malamai sun ce ladubba na tafiya sun kasu kashi biyu. Akwai ladubba da ake ce musu ladubba gama garin ladubba da kuma keɓantattu, wanda Sheikh Salih bin Uthaymin yake faɗa a cikin littafinsa, yake cewa su ladubba wanda suke wato gama garin ladubba su ne yani al'adabul amma, su ne ladubban da Alhaji ake so idan ya tafiya zai kula da su, wato zai kiyaye game da rukunan aikin haji, ya kiyaye su, ya aikata su kamar yadda sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta koyar da su. Sannan ya kiyaye ya aikata abin da yake wajibabbin aikin haji. Wannan idan ya haka, to za a ce ya kula da ladubba al'adabul amma, ya kula da su.
Wannan kuma ya samo asali daga Annabi sallallahu alaihi, daga faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Duk wanda wato yayi niyya, ya kulla niyya a aikin haji a wayannan watanni da ake kulla niyya na aikin haji, to ba shi ba rafathu, babu kwarkwasa, ba wata magana da take nuna da za ta janyo wani nuna sha'awa ko wani abu na sakin baki, wala fusuqa, babu wani sabon Allah da zai, duk wani abu na nau'in sabon Allah ba shi ba wannan. Wala jidala bil hajj, sannan babu jidali, babu musu, babu jayayya. To wannan su ne ake ce musu al'adab al'amma. Al-khassa su ne ladubba na karamci da nuna ɗabi'u masu kyau da haƙuri da juriya da taimakekeniya da yafiya da dai makamantan wa'annan, su ake ce musu al'adab al-khassa. To wa'annan adab al-khassa su ne za mu ɗan taɓo wasu muhimmai daga cikinsu domin suna da yawa. Malamai sun ce sun kai wajen 25 ne, amma mun rairayo wasu muhimmai daga cikinsu wanda za mu bayani daidai gwargwado. Abu na farko, ana so dai lokacin da mutum ya niyyar aikin haji to ya kasance ya tsarkake niyyarsa, wato ya yi sa wannan niyyar tasa ya kasance ya yi dan Allah ne, ba dan a yabe shi ba, ba dan kuma a ringa cewa an ƙirga masa aikin hajjinsa ba, ya yi aikin haji na kaza, ba kuma dan ya nuna burge mutane ba, ya alfahari. Allah baya son wannan. Nasosi da dama sun nuna muhimmancin yin ikhlasi, domin duk wata ibada Allah ba zai karɓa ba sai an tsarkake niyya akan wannan niyyar, akan wannan ibada, kowace irin ibada ce, musamman ma aikin haji. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a Alƙur'ani, ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. An umarci bayi da su wato tsarkake niyyar su lokacin da za su yi kowace ibada, suna masu tsarkake niyyar su dan su yi dan Allah, kuma Allah ya karɓa. Sannan Allah yana cewa ala lillahi dinul khalis, ana yin addini ne dan Allah. Duk wani abu da ya shafi addinin Allah na ibada ne, to ana yin sa ne dan Allah. Sannan kuma hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Umar bin Al-Khattab, Allah ya kare da gare shi, yana cewa innamal a'malu binniyat. To wayannan nassosi su suke tabbatar da cewa mutum ana so kowace ibada ce ka tsarkake niyyarka. To aikin haji shi ma ɗaya ne daga cikin ibadu da ake so mutum ya tsarkake niyyarsa idan zai yi. Abu na biyu, ana so lokacin da mutum zai aikin haji ya kasance mutum ya nemi yafiya, ka tuba ga Allah subhanahu wataala daga dukkan laifin da kai wa Allah, domin wata irin tafiya ce da zaka yi ta babu mamaki in mutum ya je ba lalle ba ne ya dawo. Kuma ibada ce ake so a shige ta ba ka da wani, wato ka shige ta ba wato a cikin tsafta, ba tare da ka ci haƙƙin wani ba, ba tare da kuma kana da wato wani wannan ba a tsakaninka da mahaliccinka Allah subhanahu wataala. Kuma ana buƙatar idan da akwai wani haƙƙi na mutane da ya rataye a kanka, ko bashi, ko kuma wani haƙƙi na mutane, ko wasu ajiye-ajiye a hannunka, ko wata wasiyya da aka ajiye ma, to wajibi ne kafin ka tafi duk ka bar kome, ka sanar da 'yan uwanka da iyalanka, ka sanar ka bayani filla-filla, daki-daki, wanda ya kamata a yi shi a rubuce a yi a rubuce, wanda ya kamata kuma a sanar da wasu muhimman mutane a sanar da su. Wannan yana da matuƙar muhimmanci saboda babu tabbas cewa zaka je aikin hajjin nan ka dawo. Mutane da dama sun tafi aikin haji da niyyar dawowa kuma Allah bai dawo da su ba, ashe ƙasar tasu a can take. To don haka yana da matuƙar muhimmanci a nan mutum ya rubuta duk muhimman abubuwan da suke kanka da abin da ake binka da abin da kake bi. To wannan yana da muhimmanci a ce an wannan. Yana daga ciki kuma ladubba shine mutum ka je ka nemi yafiyar iyaye. In iyayenka suna da rai, ka je ka nemi yardarsu da yafiyarsu, su sa ma albarka kafin ka tafi. Idan iyaye ba su da rai kuma, to ka nemi yan uwan iyaye, su ne a matsayin su, su ma ka je ka faranta musu, ka yi musu wani abu da zai sa musu farin ciki, kuma ka nemi su sa ma albarka a wannan tafiyar. Abu na gaba kuma ya kasance mutum ya ƙoƙari ya ga ya tabbatar kuɗin da ka biya na kujerar aikin haji na halal ne. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, domin Allah subhanahu wataala tsarkakakke ne kuma baya karɓar ibadar da aka yi ta a cikin hauma hauma ko da dukiya ta haramun. Allah baya karɓa. Allah ya faɗa, ya ayyuhan nasu, ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. To kuma inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah subhanahu wataala shi tsarkakakke ne, baya karɓar kowace ibada sai ta tsafta, sai abin da yake na halal ne aka yi shi. Da haka mutumin da yi aikin haji da dukiya da take ta haram, to wannan aikin haji ana tsoratar masa da cewa Allah bai karɓe shi ba. Da haka duk abin da za mu yi ƙoƙari mu ga dukiyar da za mu biya ta aikin haji ya kasance ta tsantsar halaliya ce. Abu na gaba Shine ana buƙatar mutum kuma ya ƙara guzuri akan guzurin da za a bashi. Kasancewar ka biya aikin haji, kuɗin aikin haji, to hukuma da wani kuɗi da take warewa take ba alhazai a matsayin guzuri. To duk da wannan yana da kyau a ce kuma ka yi wani ƙari ko ka daɗa samun wani wato wani guzurin da za ka ƙara akan wanda hukuma za ta baka, yana da muhimmanci. Saboda ba lalle ba ne wannan guzurin da aka baka ya ishe ka, musamman akwai ɗawainiya iri-iri da ake yi da wasu abubuwa da ake yi. To yana da kyau ya kasance ka yi kyakkyawan tanadi, ka ƙara ƙari akan wannan guzurin da aka baka. Mutanen Yaman sun kasance a lokacin su suna zuwa aikin haji, su ba guzurin ma suke zuwa. In aka ce me yasa kuke zuwa aikin haji ba guzuri, su ce nahnu mutawakkiluna ala Allah, nahnu mutawakkiluna ala Allah. Su suna dogaro da Allah. To Allah subhanahu wataala sai musu raddi, sai ya ce da su wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. A'a, ku yi guzuri, ku tanadi guzuri na aikin haji, amma mafi alherin guzuri da za a yi tanadi shine tsoron Allah. Da haka Allah ya rusa wancan da'awa tasu da suke cewa su za su je aikin haji ba tare da guzuri ba. Domin idan ka tafi aikin haji ba guzuri, to za ka shiga cikin wani garari, ba ka da nutsuwa. Ibadar taka ba lalle ba ne ka yi ta a cikin nutsuwa. Kuma guzurin nan ya kasu kashi biyu. Akwai abin da ya kamata a ce na ɗawainiyar iyalinka ka bar shi a gida, tun daga abin da ya shafi nauyinka na abincin iyali da cefane da harkar kiwon lafiya da harkar karatun yara da wani abu na ko ta kwana da zaka bari, wanda ko da ka tafi can ba za ka samu wata damuwa ba, ko ba za a same ka da waya a ce ai ga halin da ake ciki, ga kaza ga kaza. To yana da kyau a ce kai wani kyakkyawan shiri, tanadi wanda zaka bawa iyalinka, sannan kuma ka riƙe wani tanadi mai ƙarfi shi ma da zaka je, wanda zaka riƙe ka samu nutsuwa ba tare da ka je kana bara ba, ko kana yan murya, ko kana maula, ko kana wasu abubuwan da shari'a ba ta amince ka yi su ba. Sannan kuma ladabi na gaba shine wajibi ne mutum ya nemi sanin yadda ake gudanar da aikin haji a tsarin addinin musulunci. Aikin haji aiki ne, wato farilla ce ko kuma ɗaya ne daga cikin shika-shikan addinin musulunci, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya jagoranci al'umma ya je ya gabatar da wannan aikin haji, wanda ana kiyasta wannan al'umma da wannan an ce sun haura 1,000. Yana daga cikin ladubban aikin haji shine Alhaji ko maniyyata aikin haji lallai tabbatar sun je sun koyi yadda ake gudanar da aikin haji, ibadar aikin haji. Ibadar aikin haji ibada ce ta musamman, ta bambanta da sauran ibada da muka saba yi kamar sallah, tsarki, azumi da dai sauransu. Domin ita ibada ce da ake yi a rayuwa sau ɗaya, kuma ba kowanne ne Allah yake hore masa zuwa wannan wajen ba. Kuma ko da ma ka je din, matuƙar baka samu ka samu kyakkyawan horo da ilmantarwa ba da nusarwa, to in ka je zaka iya samun ruɗewa ko shiga cikin wani hali. Shi yasa ake buƙatar mutum ya je koyi ilimin aikin haji wajen malamai, ko mutum ya je guraren da ake gudanar da bita a ko ina. Ga sanan alhamdulillah gwamnati ta yi ƙoƙari, tana ƙoƙari ma duk shekara mutum ya je ya koyi wannan. Sannan yana da kyau kuma ka samu wani littafi da zaka riƙe lokacin da zai tafi, kuma na ƙara raba alhazai shi ma wani littafin wanda zai zama ma wani guzuri, wato abubuwan da aka koya ma aikin haji a guraren bita da abubuwan da malamai suka koya ma, to in ka je zaka ringa buɗewa gaba-gaba da zaka ringa lura da su, zai taimaka ma wajen ka ƙara tunatar da kanka abin da ya kamata a ce ka yi a kowane lokacin da ya dace a yi. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya jagoranci al'ummar musulmi, al'ummar duniya a wancan lokacin, na gabashin duniya da yammacin duniya da arewaci da ko ina aka yi shela Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aikin hajji a wannan shekara. Mutane aka taru tun daga Zulhulaifa, Annabi ya to ya ka tunkaru zuwa Maka, tun daga miƙati har aka gama aikin haji, sahabban Annabi suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan da su rikice musu suka tambaye shi a miƙati, har Asma bintu Umays ta haihu kuma ta yi fashe da kuka ta damu. Annabi ya ce ba komai, ke ma ki je, if'ali ma yaf'alu al-hajj gayar Allah ta tafi bil bait, ke ma ki je duk wani abu da ake yi na kulla niyya ki, amma mun je can garin Makka ba magana dawafi sai jinin ki ya wannan. To wannan darussa ne masu matuƙar muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya jagoranci aikin haji, kuma shine malami a wannan lokacin, shine malamin duniya wanda al'umma suka yi koyi da shi, kuma aikin hajin su ya zama aikin haji da ya fi kowane aikin haji daraja da falala a wannan lokacin, kamar da inda Imam Ibn Qayyim yake faɗa a cikin littafin Zadul Ma'ad. Don haka yana da kyau mutum ya je, ko da kai malami ne, yana da kyau ka je, domin shi aikin haji duk shekara yana zuwa da tsarabe-tsarabe.
Akwai abubuwan da ake kawo na dokoki da mu'amala bayan karatu wanda yana da kyau a ce kai ma ka je ka sani. Rashin zuwanka to za ka iya faɗawa cikin wata matsala idan baka je ka an sanar da kai, an fa'idantar da kai ba, an wayan ma da kai akan wannan ɗin. Abu na gaba kuma, yana da kyau kafin mutum ya tafi aikin haji ya kasance ka je kai ban kwana da duk danginka, duk wani abu da danginka na nasaba, ka je kai ban kwana da su, ka faɗa musu cewa Allah ya azurta ka, zaka sauke farali a wannan shekara. Ka je kai ban kwana da su, ka nemi su yafe ma, kuma su yi ma nasiha da dai shauransu. Haka maƙota su ma suna da haƙƙi, su ma ka sanar da su. Sannan muhimman abokananka su ma ka sanar da su, su ma fatan alheri kuma su ma addu'a, kai ma kai masa addu'a. Wannan yana da matuƙar muhimmanci a wannan. Sannan kuma ana so lokacin da zaka tafiyan nan ka zaɓi wasu mutane na musamman wanda za ku yi tafiyan nan da su, ku yi kyakkyawan shiri. Ma'ana lokacin da kake zuwa bita, in kai mai halartar bita ne, to na tabbata in dai kana zuwa bita zaka ga ka san wasu mutane da wanda tafiyar ku za ta zo ɗaya. To sai ku yi shiri, ku ya kasance komai naku ku dinga yin sa bai ɗaya don taimakekeniya, domin aikin haji kowa yana buƙatar taimako. Kowa ya kai kana buƙata, mai mulki ne, malami ne, talaka ne, almajiri ne, mace ce, yaro ne, babba ne, kowa yana buƙatar taimakon yan uwa, kuma ana buƙata a yi zumunci, a farantawa yan uwa. Saboda haka a nan akwai buƙatar wannan. Sannan yana da kyau kuma lokacin da kuka ware kuka tafi a cikin ayari, to yana da kyau kuma ya kasance an sa jagoranci. Wannan shine tsari na addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana jagorantar da al'umma, ko da annabi ya ce ma ya ja hankali, ko da mutane guda biyu na su tafiya, to ya kasance to an samu jagora, balantana kuma fiye da haka ma. To akwai buƙatar a samu wannan. Sannan yana da kyau a samu kyakkyawan ɗabi'u masu kyau lokacin da ake wannan tafiya, kyakkyawan halayya da kyakkyawan ɗabi'u na haƙuri da juriya da kau da kai da yakana da kyautatawa juna da yin alheri kar da kuma girmama na gaba. Wannan aikin hajji lallai yana buƙatar wayannan abubuwa. Girmama na gaba da nake faɗa, za mu je lokacin da aka je Mina ko Arfa ko Muzdalifa ko wasu gurare da ake ibada, to a wannan lokacin za ka ga abin da ka saba yi a gida kai tsaye na shiga ban ɗaki, to a can sai ka bi layi. Wajen karɓar abinci ma nan sai ka bi layi, wajen wasu shiga mota sai ka bi layi. To a nan yana da kyau a matsayin mu na yara ya kasance mu mun girmama na gaba da mu, masu shekaru, dattawa, mun ba su dama sun fara shiga kamun mu fara shiga. Sannan mata mu ba su wannan fifikon, mu ba su wannan kulawar, mu ba su muhimmanci, mu girmama su. Wannan duk ya dace da koyarwa ta addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalinmu akan wannan. Saboda haka aikin haji yana buƙatar wannan kyawawan ɗabi'u. Sannan yana buƙatar taimakekeniya, yana buƙatar taimakekeniya. Wani zai je siyayya, wani zai tafi aiki harami zai sallah, wani zai tafi wani wajen, amma saboda yanayin duniya ta haɗu, gine-ginen da yake garin bai saba ganin su ba, sai kaga ya ruɗe, ko yana nema ya ɓata, ko yana nema ya shiga wani abu, ko kuma in ya je zai siya wani abu a kanti, saboda baya jin yaren su ana nema a cutar da shi, ko kuma a yi masa, ko kuma ibada ma kuɗin gaba ɗayan ba a yi wasa ba saboda ruɗewa. Da haka a nan akwai buƙatar mu taimakekeniya. Wani kuma wajen karɓar canji, wani zai canji, zai karɓi canji, to nan ma ba shi da hikima, ko ba shi da wayo, ko ba shi da yaren da zai yara da za su yi wannan alaƙa ta canji ɗin. Don haka akwai buƙatar taimakekeniya. Dama kuma addinin mu ya kwaɗaitar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Kullum yana jan hankalin mu da mu taimakekeniya wajen abubuwa na bin Allah da kuma abin da zai kawo mana tsoron Allah. Kar mu taimakekeniya akan abin da ya shafi saɓon Allah da kuma abin da ya shafi raba kai ko kuma wani abu da bai dace ba. To wannan yana da matuƙar muhimmanci. Sannan kuma akwai buƙatar ya kasance duk lafazan mu nisanci duk abin da zai kawo mana ruɗami na yaɗa jita-jita da cin zarafin mutane da wulaƙanta mutane da zagi da yaɗa jita-jita da kawo abubuwa na siyasa a aikin haji. Duk wannan bai kamata ba. Aikin haji da muka je ibada ce da ta shafi kowane musulmi. Duk wani abu na siyasa da wani saɓani da wani abu da ake so a kawo zagon ƙasa daga aikin haji, to bai kamata ba. In mutum ma bai wasa ba, wallahi sai ya rasa aikin hajjinsa. Domin Allah subhanahu wataala ya ja hankalin ya ce wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Duk wanda ya yi nufin aikata wani mummunan aiki ko kangara da zalunci, to Allah zai ɗanɗana masa azaba. Babu wani gari ko babu wata ibada da a ce idan mutum ya yi Allah zai rubuta masa laifi sai fa ibada aikin haji. Don haka muna jan hankalin 'yan uwa, Wanda marasa wanda ba san haɗarin yaɗa jita-jita da cin mutuncin mutane ba da wasu abubuwa da suke wanda bai dace ba, muna jan hankalinsu da su guji wannan abun, wanda wannan zai iya kawowa sai asarar dukiyar da suka kashe wajen aikin haji, sai asarar ibada da suka yi, sai asarar wannan tafiyar da suka yi. Kawai sun je sun ga gari ne sun dawo. Bai kamata ba. Musulmi ba a san shi da yaɗa jita-jita ba, ba a san shi da yaɗa ruɗami ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta hadisin Abi Huraira, annabi ya hana abubuwa guda uku. Na farko kila wa qal wa kathratu su'al wa kuma wa ida'atul mal. Annabi ya hana mu mu aikata mu yaɗa jita-jita da yawan tambaya mara ma'ana da kuma tozartar da dukiya da wulaƙanta dukiya. Duk wannan bai kamata a ce muna wannan ba. Sannan kuma abu na kusan ƙarshe, duk lokacin da mutum ya kammala aikin haji, Allah ya sa kuma aka dawo, ya dawo gida, abin da zai fara yi na farko dai sanar da iyalinsa cewa ga sunan za su dawo rana kaza, tunda yanzu an samu wani ci gaba, kowa ya san lokacin da zai dawo. Musamman ba an ce a je a yi dawafi, a je a yi dawafin bankwana, a to an shiga mota an zo airport, to kun san lokacin da za ku dawo, ka sanar da iyali. Bayan ka sanar da su, wannan sanarwa tana da matuƙar muhimmanci dan ka zo ka samu gidanka cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali, cikin jin daɗin rai. An shirya ma gidan nan, an tsaftace ma, ka sami iyalinka cikin jin daɗin rai, cikin wani yanayi mai kyau. To in ka zo gida kuma ba kai tsaye ake so ka to gida ba, ana so ka zarce masallaci, kai nafila raka'a biyu ta godiya ga Allah subhanahu wataala cewa ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya, kamar yadda hadisin Ka'ab bin Malik da hadisin na Aisha suka tabbatar. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Wannan shine fi'ilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiya ya dawo, baya zuwa kai tsaye gida, sai ya je masallaci ya nafila raka'a biyu. Saboda haka mu sai mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma abu na ƙarshe, wajibi ne mu taimaka wa ita wannan hukuma ta aikin haji ta ƙasa domin tunkara wannan ibada mai muhimmanci. Ibada ce mai girma, ibada ce da ake so kowa ya sa hannunsa. Wani zai ba da shawara ne, wani kuma zai yi addu'a, wani zai ba da haɗin kai da bin doka da kuma fatan alheri. Kullum haka ya kamata mu. Wannan kuma alfaharin kowane musulmi ne a Najeriya ya ji an ce wannan shekara da za a aikin haji an yi aikin hajin da ba a taɓa yin irinsa ba. Alhamdulillahi, shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, malaminmu Professor Abdallah Saleh Usman, ya yi kyakkyawan tanadi, ya yi kyakkyawan shiri, ya yi kyakkyawan wato shiri da azama wajen ya ga an samu kyakkyawan nasara da ci gaba da kuma kyakkyawan yanayi ga wannan aikin haji da yake tunkaro. To na tabbata wannan shiri da yayi, to ba in aka samu nasarar nan ba ta su ce ita kaɗai ba. Wato duk musulmi a Najeriya zai alfahari da wannan nasara da za a samu. Duk wani mai kishin addini musulunci zai alfahari. Don haka yana buƙatar goyon bayan mu, yana buƙatar mu ba shi haɗin kai, yana buƙatar mu masa addu'a, yana buƙatar mu masa fatan alheri da duk wani abu ma'aikata su yi, wanda za su je aikin hajjin su ma su yi. Sannan mu ma kuma almajirai mu taimaka masa, da duk wanda kuma aka sa shi a cikin wannan tawaga ta aikin haji, saba'un likita ne ko 'yan jarida ne ko kuma malamai ne ko kuma 'yan agaji ne ko duk waye ma. Domin shi aikin haji kamar ana masa take ana cewa kan ɗaki ne, ba za a samu nasara ba sai kowa ya kama gefen da ya kamata a ɗaga shi sai a nasara. To da wannan kalmomi nake mana fatan alheri, nake fatan Allah ya sa wannan aikin haji ya kasance an yi shi lafiya a gama lafiya, kuma Allah ya sa alhazai su yi aikin hajjin su karɓaɓɓe, Allah ya sa kuma a je lafiya a dawo lafiya, Allah ya sa addu'o'i da za a yi kuma Allah ya amsa mana addu'o'i, kuma Allah ya sa duk wani abu da muke tsoro ga wani aikin hajjin Allah ya ije mana shi. Duk wata nasarori da muke tunani za mu samu da wadda ma ba mu tunani ba Allah ya kawo mana. Wannan shugaba namu Professor Abdullah Saleh Usman, Allah ya shiga cikin lamarinsa, Allah ya riko da hannunsa akan daidai, da shi da kwamishinoninsa da ma'aikatansa da duk tawagar da za su raka alhazai. Allah ya taimaka, Allah ya ba mu nasara. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك